Ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance ɗaya ne daga cikin manya-manyan annabawan Allah. An haife shi a cikin ƙasar Babylon, wadda yanzu take cikin ƙasar Iraki. Mahaifinsa wato Azarat ya kasance mutum mai ƙera gumaka, kuma mutane da yawa daga garinsu sun kasance suna mai bautar gumaka. Amma tun yana yaro, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance cewa bautawa gumaka ba daidai ba ne. Ya yi tambaya, shin waɗannan gumaka za su iya taimaka muku? Amma kuma duk wanda ya fahimci cewa ba su cancanta a bauta musu ba domin suna ɓacewa. Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shiga gurin da mutane suke bautawa gumaka, sai ya karya dukkanin gumakan face ya bar babban shi kaɗai, sai kuma ya ɗora masa gatari. Lokacin da mutane suka dawo sai suka ga gabaki ɗaya an ruguje wa'innan gumaka face an bar babban shi kaɗai. Sai suka ce, wa ya yi haka ga gumakanmu? Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce da su, ku je ku tambayi babban cikin gumakan nan ko zai gaya muku wa ya yi wannan al'amari. Wannan magana da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gaya musu sai ta sa suka ji kunya, amma saboda girman kai da kuma shirka sai suka ƙi gaskiyar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake gaya musu. Sai wani daga cikin mushrikan nan ya ce, kai, na ji fa Ibrahim yana ƙoƙarin ya kushe mana abin da muke bautawa, ni ina zargin shi ne. Sai kuwa aka kira mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aka ce ya tambayi ɗansa ko shi ne ya aikata wannan abu. Ai kuwa mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya tambaye shi, ya ce, Ibrahim, shin kai ne ka aikata wannan abu? Ai kuwa Annabi Ibrahim ya amsa da eh. Saboda su gane gaskiya shi ya sa Annabi Ibrahim ya ce su je su tambayi babban cikin gumakan nan ya gaya musu. Baban masu tauhidi kenan. Nan da nan kuwa mutane suka yanke hukuncin cewa a ƙona Ibrahim a cikin wuta mai ƙarfi. Ai kuwa nan da nan suka tara wuta mai ƙarfi wanda ba kowanne zai iya kusantar wutan ba. Ai kuwa sai suka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wannan wuta. Amma sai Allah ya ce, wuta ki zama mai sanyi mai lafiya a kan Ibrahim. Wannan yana cikin Suratul Anbiya aya ta 69. Wutar ba ta ƙona Ibrahim ba. Wannan mu'ujiza tana nuna mana cewa Allah yana tare da shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙari wajen yaɗa addinin tauhidi, ya ƙi yin shirkan da mutanensa suke yi. Ya sha wahala amma bai fasa ba. Allah ya albarkace shi da ‘ya'ya, a cikinsu akwai Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, sannan kuma da akwai Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya girma, Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da yin mafarki. Ya ga yana yanka ɗansa, sai ya gaya wa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya ce, ka aikata abin da aka umarce ka. Amma kafin ya yanka shi sai ga Allah ya saukar da rago daga sama. To tun daga nan ne aka fara sallar layya, Eid al-Adha. Wannan ƙissar ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tana nuna mana cewa tauhidi da kuma ƙin yin bautar gumaka sai Allah shi kaɗai. Haƙuri da kuma cin jarrabawar da Allah zai ma suna kawo nasara a rayuwa. Ƙaunar Allah da kuma biyayya ga Allah shi ne mafi alkhairi a rayuwar ɗan adam. To mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan ƙissar ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, to ka danna subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ka danna mana like, kana ka yi mana sharing, sannan kuma ka danna mana comment akan ƙissar da muke kawo maka.